Assalamu alaikum, ni da ɗalibata 23. Duk sai ta ji babu daɗi, ita dai ta san lafiya suke da shi, amma yanzu ya canza fuska, amma ta ɗauki alƙawarin in ya dawo za ta tambaye sa. Fitowa ta yi breakfast, kaɗan ta ci gaba, kaɗan ta ci ba da yawa ba, ta kai wa gateman saura, sannan ta dawo ta nufi part ɗinsa, ta gyara ko'ina na part ɗin. Da ta shiga toilet bayan ta wanke masa kayansa na ciki da ke jiƙe a botiki, ta shanya, sannan ta wanke toilet ɗin ta fito, ta dawo waiting falo ta zauna. Bata fi minti 10 ba aka yi knocking, ta je ta tambaya, da sauri ta buɗe jin muryar su Sa'ada. Suna shigowa suka rungume juna suna murna, sai zolaya ta suke suna cewa, "Amarya, kin sha ƙamshi. Ya ba mu ga kina ɗingirshi ba?" Tsaki ta ya haɗe da haras ta ce, "Ban sani ba. ‘Yan iska kawai." Dariya suka sa suka ce, "Mun zo mu taya ki girki ne, mu je kicin don kada wuri ya ƙure. Mun yi da Makebi zai zo bayan la'asar," Fatima ta faɗa haɗe da yin hanyar kicin. Dariya Sa'ada ta ce, "Ai ba za mu kai la'asar ba, so kike yaya kore mu? Dan na san ya kusa dawowa dai yana gida. Na baro su part ɗin Daddy ɗazu." Hararar su Hafsa ta ce, "Ni mu je, kun cika mu da surutu." Murmushi Sa'ada ta ce, "Wato Anta Hafsa, yaya ya koya miki miskilancin sa ko?" Zakiya ce ta ce, "Ba wannan ba, yanzu me za a dafa, amarya?" Nan Hafsa ta ce, "Duk abin da ya dace." Nan suka ɗugunzuma zuwa kicin. Babu ɓata lokaci, kasancewar su huɗu ne, cikin awa 1.5 suka gama haɗa dambun shinkafa da miyar kaji da coleslaw, sai sakwara da miyar agushi da ta ji kifi, sannan suka yi kunun aya wanda ya ji kayan ƙamshi da madara. Babu abin da kake ji a gidan sai ƙanshin girkin su. Nan suka jera komai a dining table, sannan suka je suka yi sallah, suka dawo suka ci girki suka ƙoshi. Aka zuba wani a coolers don kai wa gidansu Aliyu da Hafsa su ma su saka albarka. Hafsa kuwa gaba ɗaya hankalinta na gun mijinta, don ko abincin ba wani sosai ta ci ba, su kuwa sai ca suke ai in mijinta ya dawo sa ci tare. Bayan sun haɗa komai suka yi mata sallama kamar kada su rabu. Nan ta dawo ciki ta wuce part ɗinta ta yi wanka, tana fitowa ana kiran sallah la'asar. Kawai ta yi sallah, sannan ta shirya cikin wando pencil da wata 'yar riga ta fito falo. Shi kuwa sa Aliyu ko da ya fita gida ya je ya gaida su, amma yau sai wani sinna kai yake alamar jin kunya. Ya ɗan jima sannan ya wuce ofis don ɗaukar hutun angwanci, sannan ya je ya yi sallah azahar, ya wuce gun telarsa ya karɓo wasu ɗinkuna ya nufo gida. Inna Laure kuwa haka aka ci gaba da jinyarta, don ko bikin Hafsa tana asibiti aka yi sa, sannan 'yan uwanta masu jinyarta ba wani sosai suke kulawa da ita ba, don suna yi suna ƙyararta haɗe da hantararta. Haka yasa ta yi nadama, ta yi kuka har ta gaji, duk ta rame ta yi baƙi. Haka dai aka sallame ta yau ta koma gida. Sai dai Laure ta sha mamakin ganin yadda yaranta suke cikin kulawar Mairo. Ga ɗakin Mairo ta gyara ta goge, an yi mata wanki, an adana mata komai. Ai sai ta saka kuka tana roƙon gafarar Mairo akan abubuwan da ta yi mata. Mairo ta ce ta yafe mata, wannan kenan. Sa Aliyu tafiya yake yana direbin yana tunani a ransa, ji yake dama ya je Hafsa ta rungume ta rugo a guje ta yi hugging ɗinsa tana masa shagwaɓar ta mai daɗi. A zuciyarsa ya ce, ba zan ma sami hakan ba, ga wata uwar yunwa da yake ɗawainiya da ita. Yana isa ya murɗe ƙofar ya ji an buɗe, take ya shiga da sallamarsa. Hafsa da ke duƙe gaban kayan kallo da sauri ta tashi tsaye tana cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Shi ko sai kallonta yake don shigar da ke jikinta ta bala'in tafiya da imaninsa. Murmushi ya sakar mata, ya buɗe mata hannu ya mata alamar ta taho gunsa. Ai sai ta yi tsaye kan ta duƙe. Shi ko bawan Allah ganin ta ƙi zuwa sai ya nufo ta. Ai tana ganin haka a tsorace haɗe da zara idanuwa ta riƙa ja da baya da baya. Wani mugun haushi ya ji, a fusace ya ce, "Wai me haka? Dodo kika maida ni ko me kike ja da baya haka?" Doguwar tsuka ya ja a zuciya ya part ɗinsa ya murɗe ƙofar ya shiga ya rufe ta da ƙarfin gaske har sai da Hafsa ta tsorata. Gaba ɗaya sai ta ga rashin kyautawarta, gashi ya fushi sosai da ita. Zama ta tana ‘yan ƙwalla, can ta tuna ko breakfast bai yi ba ya fita, ga lunch can na jiransa bai yi ba. Tunawa ta yi da nasihar Umma da ta yi mata akan kula da miji, ai da sauri ta tashi ta nufi part ɗinsa. Tana murɗe ƙofar ta ji ta a buɗe, da hanzari ta shige. Kwance ta hango sa kan gado ya yi rigingine ya ƙura wa sili ido yana tunani. Tana ganin haka da gudu ta faɗa kan faffaɗan ƙirjinsa ta saka kuka na shagwaɓa. Shi kuwa da bai san shigowarta ba sai jin ta yi kawai a jikinsa tana kuka. Hannayensa ya sa ya zagaye bayanta cikin damuwa haɗe da mutuwar jiki ya ce, "Menene kike so? Gaya mun kin ji?"
Cikin shagwaɓa haɗe da sake shigewa jikinsa ta ce, "Please yaya, ka yi haƙuri, wallahi na daina, ba zan sake ba, don Allah ka ji." Shafa kanta ya ce, "Shikenan, na haƙura, amma gaskiya raina na ɓaci in kina min haka. Ni ba wani abu zan miki ba Sulti, gaba ɗaya sai gudu na kike yi. Jiya ma ni ɗaya na kwanta kika rabu da ni a matsayina na mijinki. Kin kyauta kenan? Ni abin da kike wa gudu ba zan miki sai da yardarki, kin ji? Ki daina tsoro na, kin ji tawa?" Cikin jin daɗin kalamansa ta ce, "To yaya, na bari, kaga mu je ka ci abinci please, rabonka da cin wani abu tun jiya fa," ta faɗa haɗe da ɗagowa daga jikinsa tana zaunawa kan cinyarsa. Kallonta ya suka haɗa ido ya ce, "Ke kin ci abinci?" Cikin sai murya ta ce, "A'a, na fi so mu ci tare da kai, shi yasa na ban ci ba." Wani daɗi ya ji a zuciyarsa ganin Hafsa ɗinsa ta fara dawowa kamar yadda suke da. Miƙar da ita ya suka fito kan dining area suka wuce. Bayan ta yi serving ɗinsu a plate ɗaya suka fara ci. Yana feeding ɗinta, ita kuma tana zuba shagwaɓarta. Don tun da ta ji ya ce ba zai yi mata abin da take tsoro ba yasa ta saki jikinta da shi. Bayan sun gama ta kalli sa ta ce, "Yaya, mu je kai wanka." Murmushi ya ce, "Yau dai ana ji da ni sosai ko?" Yar dariya ta ce, "Ni fa kullum ina ji da kai yaya." Hannunta ya kama ya ce, "To mu je." Ba musu ta bisa bedroom, hannunta ta janye ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Tana fitowa ta gansa babu riga, gashi sai ɗan boza. Ji ta yi kamar ta ruga don bata taɓa ganin namiji haka ba, ga ƙirarsa irin ta ƙarfafan maza. Ta fito jikinsa a murɗe, ga suma cike a ƙirjinsa. Murmushi ya ganin ta tsaya kanta a duƙe, a hankali ya ce, "Sulti, zo ki ji." Cikin jin kunya ta isa gunsa, tana zuwa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta. A hankali ya ce, "Mu je ki taya ni wankan ko?" Da sauri ta ce, "Yi haƙuri yaya, ba yanzu ba, zan taya ka wani lokacin." Sake ta ya ce, "Matsoraciya, ai ba za ki iya ba. Yanzu kafin na fito ki zaɓa min kayan da zan saka. In sun min zan goya ki na zagaye wajen falo da ke sau uku." Cikin murna ita 'yar son banza ta ce, "To yaya, yi sauri ka fito to." Murmushi ya shige banɗaki, ita kuwa cikin jin daɗi ta je ta buɗe wardrobe ɗinsa, kayansa da ke ciki. Ta sha mamakin ganin yawan kayansa, fannin shadda daban, yadi voile daban, ƙananun kaya ma daban, jallabiyoyi daban. Fannin ƙananun kaya ta shiga ta fito masa da riga mai ƙaramin hannu da tirikwata haɗe da wani ɗan boza ta ajiye gefen gado tana jiran ya fito. Sa Aliyu yana wanka yana sakawa Sulti ɗin shi albarka don ya ji daɗin yadda ta wanke masa kayansa na ciki ta tsaftace toilet ɗin. Yana gama ya fito ɗaure da towel a ƙirjinsa a ƙugunsa. Yana sakar mata murmushi. Da hannu ya mata alamar ta zo, da kayan a hannunta ta je tana cewa, "Ni dai na san sun yi, ka gama shiryawa ka zo ka mun goyo na," ta faɗa cikin shagwaɓa. Hannunta ya riƙe ya ce, "To na ƙi sarkin son jiki, to zo ki taya ni shafa." Rufe fuska ta ce, "Ni fa kunya nake ji." Juyawa ya nuna kamar ya yi fushi, da sauri ta bisa gun mirror ta ce, "Yaya, zan taya ka, kada ka yi fushi, yanzu fa muka shirya." Zama ya kan stool ya ce, "To Sulti, ba zan iya fushi da ke ba, ki je zan shafa da kaina tunda kina jin kunyata." Hannunta ta sa ta laƙuci man ta fara shafa masa lallausar fatarsa. Shi kuwa jin hakan a jikinsa ya sa ji kamar wani salo take masa. A take ya fara sakin layi. Ganin komai zai iya faruwa, murya na rawa ya ce, "To Sulti, kin gama, bani kayan na saka." Da sauri ta miƙa masa ta bar ɗakin. Murmushi ya yi da shafarsa ya saka kayan, dama su ne choice ɗinsa. Nan ya same ta zaune a falo. Tsaye ya buɗe mata hannuwa, bawa musu da gudu kamar yarinya ta je ta yi hugging ɗinsa. Suna dariya ita da shi. Cikin shagwaɓa ta ce, Ni ka duƙa ka mun goyo na." Babu musu ya caka ta ya duƙa babu kunya, ita kuma ta haye kan bayan shi. Sai zulle take masa a baya tana dariya tana cewa, "Allah yaya, bayan ka da daɗi." Sunkuyowa ta yi da fuskar ta saitin kunnensa har sajensa na gugar mata fuska ta ce, "Daga yanzu kullum sai ka mun, in ba haka ba za mu ɓata." Shi kuwa gogon naku mutuwar tsaye jin na shanunta sun tokare masa baya. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "To zan miki, ki sauka sai gobe sai in ƙara miki." Ai sai ta sa ihu ita a'a sai ya ƙara zagaye da ita. Bawan Allah sai da ya gama ta yadda take so sannan ya duƙa ta shiɗa. Suna zama kuma ta haye saman cinyarsa sai ya siyo mata ice cream. Dan murmushi ya ce, "O Sulti, rigima ki ta yi yawa, zo ki ga ma piece ɗin na bikin mu." Cikin murna ta ce to, haɗe da kwantar da kanta gefen ƙirjinsa suna kallon piece ɗin. Basu bar gun ba sai da aka kira magariba ya fita masallaci. Bai dawo ba sai bayan isha. Ya sami Hafsa har ta yi wanka. Tsayawa ya yi daidai ƙofar bedroom yana kallon ta. Tana ganin sa da gudu ta zo ta rungume sa tana dariya nan ta san abin da yake so kenan. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Shine kika yi wanka baki jira ni ba ko?" Cakulkuli ta yi masa tana cewa, "Ba kai ba ne ka daɗe?" Cikin dariya ce, "Please ki bari." Ita ma dariyar ta ta daina yi masa. Hannunta ya ja suka koma falo suka ci naman rago gasasshe da fresh milk.
Sannan ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Bayan ya shiga toilet ta je ta yi brush, ta dawo ta yi kwanciyar ta kan gado ɗinsa, tana shaƙar ƙanshinsa tana lumshe ido. Gaba ɗaya sai ta ga rashin kyautawarta. Gashi ya fushi sosai da ita. Zama ta yi tana ‘'yan ƙwalla.